Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senata Ali Ndume ya yi magana kan zargin da Senata Natasha ta yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Senata daga jihar Borno, Senata Ali Ndume, ya yi magana kan rigimar Senata Akpabio da Senata Natasha.
Ku ce a cikin jama'a ba. Na kira ita kuma Natasha, duka suna respecting na. Na ce, ke ki daina mai da martani akan wayannan abubuwa. Ta ce a'a, ita sai ta faɗi abun da kamin ma ta je a Arise TV ɗin kenan. Sai ta je ta gaya duniya abun da ya faru. To ku bi dai a hankali. To a wannan ɗin ai ba abun da ya shafi Najeriya ba ne, abun da su biyu ne, sai dai image ɗin Senate ɗin ne kamar yadda ka faɗa, ba nuna dattako ba, tun da majalisar dattawa ne, amma ba dattako a cikin abin da suke yi. Ka gane ko? To amma ni ba na son ƙara ma wani bayani fiye da haka, tun da case ɗin nata an kai gaban wai ethics and privilege, sa'annan kuma ita ma ta tafi kotu ta kai shi. To kaga bai kamata ce abu nan ba, sai mu jira abin da kotu zai yi. Sa'annan kuma su ethics and privileges za su matakan da za su iya yi. Ni dai gwamnatin nan namu shekara 2 yau. Najeriya nan bamu da wata kasa banda ita. Kuma haki ne a kanmu mu nemi a yi mana adalci a gwamnatance. Haki ne kuma a kanmu mu nemi shugabanni, mu yi taxing shugabanni su yi abin da ya kamata. Kaga na biyu kenan ba? Amma kuma akwai haƙƙi a kan
Jam'iyyun adawa kamar PDP da NNPP da kuma ƙungiyar Obedience Movement ta Labour Party sun goyi bayan manyan 'yan adawa irin su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki wajen yin kira ga Akpabio da ya girmama majalisa ta hanyar yin murabus har sai an kammala bincike. Sanata Akpoti, wadda ke wakiltar Kogi ta Tsakiya, ta bayyana a wata hira da aka yi da ita a makon da ya gabata cewa rashin amincewa da neman lalata da ita da Akpabio ya yi ne ya janyo rikicinsu a majalisa. Yayin wata hira da Arise Television a ranar Juma'a, Senatar ta Kogi ta zargi Akpabio da ƙin goyon bayanta saboda ƙin amincewa da buƙatarsa ta lalata. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.